Mai sharhin kan lamuran siyasa a jihar Kano, tarayyar Najeriya, wato Bello Muhammad Sharaɗa, ya ce mutane uku suna cikin tsaka mai wuya a sha'anin siyasar tarayyar Najeriya. Mutum na farko shine mataimakin shugaban Najeriya, Sanata Kashim Shettima, sai mutum na biyu tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, da kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma dai Bello Sharaɗa ya bayyana hakan ne ta cikin wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda rubutun ya kasance kamar haka: Mutum uku, wato Kashim Shettima da Peter Obi da Rabi'u Kwankwaso, suna cikin tsaka mai wuya akan burin da suke da shi. Kashim Shettima yana sha'awar a sake bashi dama ya rufa wa Bola Ahmed Tinubu baya a jam'iyyar APC, shi kuma Peter Obi yana burin sabon fasalin ADC ya bashi takara. Haka zalika Rabi'u Kwankwaso yana fatan zama lamba ɗaya ko lamba biyu, ko a mai littafi ko a mai tsintsiya ko ma a mai hannu. Dukkansu fa su ukun zai wahala buƙatar da suke da ita ta samu. Magana ta gaskiya, za su iya rasa komai da suke so, sai plan B ko ma plan C, su fara sisita masoyinsu da sanyin safiya, domin guguwa tana tasowa, za a iya yin biyu babu, in ji mai sharhin kan sha'anin siyasa Bello Muhammad Sharaɗa.